Masu saurare, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka a channels ɗinmu na tashar Taskar Littattafai. Muna nan dai a cikin shirin nan namu da littafin nan namu na Ɗan Acaɓa. Littafi mai matuƙar nishaɗantarwa da saka nishaɗi. Dan Allah, ƙasa da shekara 18 kar ta saurara, in kuma ta ji abin da ya dame ta, ban da haƙƙi. Allah ka zama shaida. Kar ku manta ku yi mana subscribe domin ci gaban mu baki ɗaya, da na ƙararrawa don sanin mun ɗora sababbin al'amurra tare da taku a Sufiya. Inna lillahi, zan shiga ɗakin amare, amma ku samu wanda za ta riƙe ni ko ku ajiye man nawa ogan kusa, yanda ni ma da na ga abun eya ne ku ji na ce inna lillahi. Ya Bashir, wani mugun abu kake sa min? Wayyo Allah, iya mai wake zo cetar ni. Anti Murja, Bashiri zai kashe ni. A Badiya ta fara faɗa lokacin da ta ji azaba na fara ratsa ƙasanta. Ashe wasa farin girki, ko kan dick ɗin Bashir bai samu mazauni ba. Duk ya haɗa gumi, burin shi kawai ya ji su cikin caɓo, amma abu ya ci tura. Yar ƙaramar wayarsa ya jawo wacce ya ɗora kan didilin gado. Bari ya ɗora akan bedside, ya haska daidai private part ɗin Badiya. Tuni ya fara gurje gun, amma hakan bai sa ya saduda ba. Yatsansa a ciki, Badiya ta ja dogon numfashi don a cikin ranta ta ji daɗin taɓinsa. Sannu ya ƙara mata wani yatsan, suka zama biyu. Zafi zafi ta fara ji, aikuwa ta fara kuka da sauri. Bashir ya kwanta saman rabin jikinta yana mai kai bakin shi kan nata, yatsunsa kuma suna can depot a yadda suke. A haka ma kawai Bashir na ɗan jin gamsuwa tana zo masa. Jin kamar duk ɗinsu za ta tsage biyu ya saka shi saurin kai ta gidanta tare da sake jarraba shiga. Idon Badiya har wani irin dishi-dishi take gani tsabar yadda Bashir ke tura bananarsa ciki jikinta. Daidai ran ɗin kawai yake shiga, amma kukan da take kai ka ce ya shige ta ne duka. Ɗan dungulgudin yake goga mata tare da ɗan nutsa sa ciki yana fiddowa. Jin kamar zai kawo ya sa shi saurin hayewa jikinta. Ƙanƙame ta yayi sosai yana mai ci gaba. Ni ka tada ni marar imani kawai, sai wani caccaka ta kake yi kamar kaza ta samu hatsi, cewar Badiya tana tura ƙirjin Bashir, wanda sam bai da niyyar sauka don har yanzu a barsa miƙe take kyam. Ya ware idonsa a kanta, sai dai bai ganin ta da kyau saboda ƙarancin haske. A hankali ya jawo jikinsa daga gare ta kafin ya zauna bakin gado. Masturbation kansa ya fara yana biya ma kansa buƙata kamar yadda ya saba. Sai da ya releasing ne ya ware cinyoyin Badiya, wacce ta fara barcin wahala. Tamkar saukar mashi haka ta ji an caka ta. Bashir har wani girgiza yake, jikinsa na rawa, yana cewa zai kawo, zai kawo. Can gefen gado ya kwanta yana jan numfashi, gefen kansa na ɗan sara mashi. A haka barci ya ɗauke shi. Washe gari shi ya fara tashi ya yi wanka ya tafi masjid. Har ya dawo Badiya na barci. Ya tashe ta, da ƙyar ta iya tsayuwa a kan ƙafafunta. Bayan ta yi wanka ta shigo ɗaki tana buɗar ƙafa kamar wacce aka yi ma kaciya. Bashir ya gumtsa dariyarsa, ita kuwa ta turo baki tana jin wani haushin shi. Da ƙyar ta yi sallah a tsaye kafin ta kwanta kan sallaya ta yi ta barci. Bashir shi ya wanke zanin gado kafin ya shimfiɗa wani. Zama ya bakin gado yana mai rero karatun Alƙur'ani. A can gefensa kuwa wani irin haske ke fitowa daga cikin madubi wanda sam bai lura ba. Ya yi nisa sosai a karatu, muryarsa ta fara rawa alamun kuka saboda ya zo daidai ayar afasibtum innama khalaqnakum, shin kuna tunanin mun halicce ku ne haka nan ragaga, babu horo babu hani, ko kuna tunanin ba za ku dawo gare mu ba? Suratul Al-Mu'minin. Jin shekar kuka na fitowa ne ya saka Bashir waigowa. Badiya barci take, hakan yasa ya ɗago ido inda har yanzu kukan na fitowa. Bai ga komai ba sai wannan hasken na cikin miro, kafin bisani kuma ya ɓace. Ko kaɗan Bashir bai wani ji tsoro ba, sai ya yi tunanin kila kunnuwansa ne suka jiyo masa ba daidai ba. Tashi yayi ya canza kaya don tuni gari ya fara haske. Direct gidansu ya nufa, wanda har yanzu akwai sauran 'yan biki wanda ba su koma garinsu ba. Duk gaishe su yayi kafin ya wuce gun Inna, wacce ke zaune kan sallaya tana jan tasbaha.
Kallon shi ta ce ya tsuguna ya ce, "Inna, ina kwana?" "Lafiya lau, ya gidan naku?" Ya amsa da alhamdulillah yana mai sunna kai gaban inna ya faɗi. Ta ce, "Fatan dai Badiyar na lafiya, ba abin da ya same ta." Ya kalli mahaifiyarsa da kyau sai kuma ya tura baki ya ce, "Shikenan inna, har kin fara raba soyayya ta gida biyu. Ni me yasa baki tambaye ni ina nan ba abin da ya same ni ba?" Inna ta girgiza ta ce, "To ina ba abinka ba auta. Kai da gaka a gabana, gaka a gabana." Ya kuma turo baki kafin ya ji wani sanyi na ratsa jikinsa yana shiga can cikin ɓargonsa. A take yanayin shi sauya. Inna da ke ankare tuni ƙirjinta ya fara buga, don kuwa yanayin ya tuno mata da shekaru 10 da suka wuce. "Bashiru, lafiyar ka kuwa?" Bai ce komai ba sai idonsa da ya kafe bakin ƙofa da su. Inna ta dubi hanyar shigowa bata ga komai ba sai inuwar mace na tafiyar ta. Ya lumshe ido kafin ya kwanta kan tabarma. Inna ta ɗauki kansa ta ɗora kan cinyarta tana mai tofe shi da addu'o'i. ‘Yan uwana, a nan yana nuna mana muhimmancin addu'a a cikin wannan tafiya. Addu'a ita ce maganin komai. Hakan ya nuna jikin Bashir akwai wani abu, amma inna mace ce mai ƙarfin addu'a. Allah ka ba mu ikon kula da yaranmu da addu'a. Albarkan manzon Allah. Wannan nauyin barci ya ɗauke shi wanda ya kai shi wata duniya daban cikin wata ƙatuwar masarauta wacce aka gina da zinare da lu'ulu'u. Sarauniya Abrar, wannan kukan naki ya isa haka, me kuma ya sami Sibir ɗin? Wani farin dattijo ya faɗa yana mai dafa kafaɗarta. Sarauniya Abrar wacce take farasol sai baƙin dogon gashin kanta, manyan idonta ta zuba kan sarki wanda ta ce kafin ta ce, "Bash ne ya yi kuka a gaban idona a biya ya karanta ayar da ta fi taɓa min zuciya. Lokacin da ya karanta ta sai nake hango kaina a filin alƙiyama. Allah na bincika ta tare da tuhumar me yasa zan so wani bare wanda ba jinsi na ba." Cikin kwantar da murya Abba ya ce, "Nuren." Sarki Nuren ya ce, "Haba sarauniya, kar fa ki manta ke ba da niyyar cutarsa kike son sa ba, sannan baki taɓa kishinsa ba, kawai soyayya ce ta tsakanin musulmi da musulmi." Ta goge hawaye ta ce, "Amma Abi, ina tsoron mahaifiyarsa ta ga inuwata, tabbas kuma na san za ta ɗauki mataki." Sarki ya ce, "Ba na ce ba, ba na ce ba, ita kanta a yanzu ta san ba za ki taɓa cutar da ɗanta ba." Bata ce komai ba sai kofin ruwan ta jawo da aka kawo mata tun ɗazu. Yatsarta manuniya ta saka a ruwan. Fuskar Bashir ta bayyana, ta saki murmushi ta ce, "Bawan Allah." Sarki Nuren ya ce, "Ya kamata ki rage shishshige masa haka saboda aurenki ya gabato. Ban so mijinki ya kawo ƙorafi." Ta busa ruwan wanda har sai da Bashir ya zabura kafin ta ce, "Abi, ina son Jamil sosai fa, saboda shi ma masoyin wanda ya cece ni ne." Sarki Nuren ya yi murmushi ya ce, "Ina ma a ce duk zuciyoyin jinsin jinnu haka suke irin taki, da ba a samu yawan mugunta ba." Ta rungume Abi ta ce, "Abi, kamar yadda jinsin jinnu ake samun mugaye, haka su ma jinsin bil'adama suke amsa suke da mugaye." Ya amsa da kamin amin ya zubar da ruwan kofin. Ta ɓata rai, shi kuwa ya lakace mata hanci ce, "Kar ki tsorata da Bashir ɗinki saka mashi barci tare da yin mafarkinki."
Shi kuwa Bash a daidai lokacin da Sarki Nuren ya zubar da ruwan, a lokacin ya tashi bakin shi ɗauke da addu'o'i. Duka duka barcin bai wuce minti 10 ba. Inna ta sauke ajiyar zuciya ganin ya tashi daram cikin ƙoshin lafiya, amma duk da haka ta yi alkawarin sai ta tafi ƙauyen Luka. "Inna, wai ashe barci na yi?" cewar Bashir. Inna ta murmusa ta ce, "Mafarkin me kai?" Shiru yayi yana tunanin, can kuma ya ɗago ƙafa ya ce, "Na manta, bari na tashi na fita, yanzu su Lawan za su zo mu je yi wa iyayen amarya godiya." Jin haka inna ta ce, "Shine tun ɗazu baka gaya min, tsaya na baka goro." Ta tashi ta nufi ɗaki. A al'adar Maraɗi, abokan ango sukan je yi wa iyayen amarya godiya in amarya ta kai budurcinta, sai haɗe da goron godiya. Bashir ma haka suka je shi da abokansa. Bayan sun fito daga gidansu, Badiya ne ya kira wani abokin aikinsa na leburanci.
Amma ka cika banza, a kai ma amarya jiya, amma shine zaka tafi aikin kwaɓa siminti?
Lawan ya tambaya yana duban Bashir, wanda yanzu ya gama waya zai tafi aiki, ya ɗan harare shi. Lawan ya ce ma Lawan, zan zauna in ci gaba da cin amaryan ne ko me kake nufi? Lawan ya ce, amma ai sai ka bari ka yi hutun sati guda. Bashir ya ce, ni na ƙi ɗin, mu je mu ci abinci ka aje ni center. Haka kuwa aka yi. Bayan sun ci abinci, karin da inna ta girka ya kai Bashir wajen aiki sa abokan shi sai shi suke, ango ka sha ƙanshi. Badiya kuwa ko da ta farka bata ga Bashir ba, sauran kazar jiya ta ci ta hauda da madara. Kafin wani lokaci ƙawayenta su zo su fara hirar banza, tana ba su labarin daren farko. A nan ina so in yi jan hankali ga 'yan uwana mata, mu ji tsoron Allah. Fallasa daren farko bala'i ne, masifa ce, daga nan kike fara wargaza zamanki da mijinki. Rufe asirinki na daren farko, Annabi zai ƙara miki sutura, Allah zai yarda da ki. Saboda haka mu kiyayi fallasa dararenmu na farko da mazajenmu. Bayan sallar isha tuni 'yan damu sun zo, bayan sallar asar afuwan, tuni 'yan za mu sun zo. Da ƙyar Badiya ke tafiya, duk in ta motsa idon mutane kanta. 'Yan uwanta biyu suka kai ta gun dangin inna, ga amanar Badiya na mun kawo muku, Allah ba ku ikon riƙewa. In ta yi laifi a tsawatar mata, daga yau ta zama taku. Nan dai ta yi ta tabbata jawabi kafin dangin inna su karɓa. Can Anti Muda ta ce, he, duk hankulan mutane suka dawo kanta. Bayan ta gama ta ce an baiwa ango jikka 50, uwa ango turmin atamfa biyu da buhun shinkafa da lita 5 na mai, shi kuma ango ga nashi kayan abincin. Nan aka shiga sauke kayan abinci daga cikin katuwar baro. Sosai dangi inna suka yi ta murna ana godiya gabanin duk kowa ya watse. Bari mu leƙa gidan su Juma, gidan cakwakiya. Ƙarar takun takalminta ya saka iyayen nata suka mai da hankali kanta. Sanye take da riga da wando na jeans, ta baza gashin kanta ya zuba har a kafaɗa. A shagwaɓe ta gaishe su kafin Juma ta ƙaraso ta haɗa mata tea a baki ta rinƙa bata har ta shanye kafin ta ɗauki ƙarin chocolate ta fara sha. Can ta ɗago ta dubi ta ce, ya dai Daddy? Ta tambaye sa, ya sauke ajiyar zuciya ce, zan yi tafiya ne zuwa Dubai. Na san zan yi kewarki sosai. Chocolate ta ajiye bata shirya ba, kafin ka ce wani abu har hawaye sun fara yi mata zuba ta fararen idonta. Sira, zan dawo fa, ba jimawa zan yi ba, akwai wani meeting da za mu yi kuma zan rinƙa kiran ki a waya, cewar Daddy yana mai tasowa daga kujerar da yake ya dawo gabanta. Sira ta miƙe tsaye tare da rugawa ta fara taka step da ƙarfi kamar za ta faɗi. Daddy ya dafa kai ce, oh my God. Mami ta kawar da kai yayin da Juma ta tsure sa da ido. Hararta yayi kafin ya bi bayan Sira. Kan bed ya tarar da ita tana kuka kamar ranta zai fita. Hips ɗinta ya kalla, yadda damammen jeans ɗinta ya fito da shape ɗinta da kyau. Ya haɗiye yawu kafin ya ƙarasa gunta. Gashin da ya rufe mata fuska ya ɗan janye gefen kafin ya saka bakin shi gefen idonta yana shanye hawayen idonta. Rumtse tana turo baki, ya tada ta zaune ya jawo ta jikin shi, rarrashin ta ya fara kafin ya ce, menene baby na, ko kina so mu tafi tare? Da sauri ta gyaɗa kai. Ya ce, makarantar fa? Ta yi kyaf da ido tana kallon sa. A can ƙasan zuciyarta kuwa wata irin wuta ce ke gasa ta, tana jin ina Daddy ya yi mata nisa kamar mutuwa za ta yi. Fuskar ta ya fara shafa yana hura mata iskan bakin shi. Ta lumshe ido tana sauke ajiyar zuciya tana ƙoƙarin kai bakinsa aka turo ƙofa. Kai, masu sauraro, gidan nan ana cakwakiya. Inna da na sabila. Daddy, Daddy, Daddy chemical. Mami ta ƙaraso cikin ɗakin. Fuskar ta a murtuke kafin ta zauna gefen Sira, kumatunta ta goge tana mai kallon ‘yarta ta cikin ido. Ta kwaɓe baki ta ce, Mami, Daddy zai tafi ya bar ni kuma ni ban so. Mami ta sauke ajiyar ta ce, kar ki damu, zan zauna tare da ke har lokacin da zai dawowa. Maza tashi ki wanke fuskar ki, kar ki makara. Sai da ta nufi toilet, Mami ta dubi Daddy ta ce, daga yau in za ka yi balaguro, please ka bar gaya mata. Na lura in kai ka sanar da ita ne take shiga wannan halin. Bai ce da ita komai ba, ya tashi ya fita. Mami ta ja hannun Sira suka fito falo. A tsaye suka tarar da Daddy. Cikin ba da umarni ya ce, daga yau ke za ki ringa kai ta makaranta. Sira, ki aje motar ki, mamin ki za ta ringa kai ki tana maido ki. Kai ta jinjina tana langaɓe kai a jikin mami. Murmushi ne.
Ya kwantar mata da hankali, ya sakar mata kafin ya yi mata kiss a goshi. Mami ta yi driving Sira zuwa makaranta. Tun daga nesa ta tsinkayi abokanta ko kuma matanta Farida da Maryam. Rungume juna suka yi suna ihu, "Don Allah Sira, ki rinƙa barci a nan cikin makaranta. Allah sosai muka yi kewarki jiya da dare," Farida ke faɗa tana mai sake shiga jikinta. Sira ta ɗan ture ta, ta ce, "Ke, mutane bana kallon mu." Maryam ta yi dariya ta ce, "Me yake? Ai kusan kowa wayayye ne, kuma su ma suna les ɗin." Farida ta ƙara da wasu kuma suna sex ba. Mu je don Allah ki ɗan rage min zafi kafin mu shiga aji. Sira ta baki ta ce, "Ke da ma ba ke bari na saka yatsa saboda wata banzar bajin ɗinki." Farida ta ce, "Sira, ke ma fa tattalin taki kike saboda ki baiwa mijinki daren farko." Ta shiru kafin ta ce, "Ni fa ban son aure balle in ji sha'awar namiji. Kina nufin baki taɓa soyayya ba?" Maryam ta tambaya. Sira ta gyaɗa kai ta ce, "Babu ma wanda ya taɓa cewa yana so na sai wancan banzar," ta nuna Amir wanda ke ɗan kallon su daga nesa. "Dan Allah mu je ciki, saura minti 10 fa a shiga aji," cewa Farida a shagwaɓe. Sira ta tamke fuska ta ce, "Sai in kin yarda na saka yatsa." Farida ta kwaɓa fuska ta ce, "Kawai yawunki nake son sha." Sira ta yi mata wani kallo kafin ta ce, "Kamar ƙarama yarinya na sha yawunki? Wai kina tunanin zan iya haɗa baki da baki? Allah kiyaye, ƙazanta." Tana gama faɗa ta yi wucewarta. Oh, masu karatu, kun ji wani salo fa. Wai wacce ta sha ƙasan caɓu har a gaya mata ƙazanta. To bari dai in ci gaba da bi muku su mu ji yanda za a yi. Duk wannan wulaƙancin da take yi mana don ta ga tana da kuɗi ne, amma na lashe takobi ko ta halin yaya ne sai nema na zama satar he na zama star, zan yi kuɗi ko ta hanyar cutar maza ne. Farida take magana rai a ɓaci. Maryam ta ce, "Tun farko fa ke ce kika samu wannan hanyar, amma ni ban ji daɗin komai. Na fi son kawai na jana ana saka min wutsiya har can ƙarshen ƙoli, amma yatsun da take saka min kawai kwaɗayi take tayar min. Wai ina alhajin da ya taɓa ce maki yana sona?" Farida ta tambayi Maryam. Ta ba ta amsa da yana nan, ko yanzu in kin shirya sai na gaya mashi. Farida ta ɗan yamutsa ta ce, "Ni fa ban son sex." Maryam ta ce, "Shi fa da gaske yake son ki, ba wai harkar banza ba. Kuma tun farko na gaya miki." Farida ta ɗan
dara ta ce, "Haba, matsalar muni ya yi masa yawa. Ina ruwanki ke da ba aurensa zaki yi ba? Kuma haka ne, to ki haɗa ni da shi." Baki da matsala, yau in na tafi club zan gaya mishi tunda yana zuwa kallon rawa. Nan suka ta tsara sabuwar rayuwar da za su yi. Ta ɓangaren Sira kuwa, ajin su ta wuce, tebul ɗin gaba ta zauna kafin ta fidda wayarta tana daddannawa. Facebook ta shiga ta fara kallon Valgui Dijor haɗi da publication ɗin mutane kafin ta hau WhatsApp. Complete ɗin Daddy ta shiga, ganin ya turo mata hoto ta buɗe hoton, zaune yake cikin jirgi, alamu yau ne ya ɗauki hoton. Duk da idonta sun cika da ƙwalla, hakan bai hana murmushi suɓuce mata ba saboda ba ƙaramin so take yi ma Daddy ba. Voice ta fara yi masa cikin shashsheka game da shagwaɓa. Miss Salis da ya shigo tun ɗazu ya kafe ta da ido, wani irin bugu zuciyarsa ta shiga yi, yana jin tamkar ita ɗaya ce kawai macen duniya da ya taɓa gani. Jin kamar sawun mutane na daɗa yawa ya saka Sira ɗagowa, sai ta ga ashe student ne ke shigowa, kowa na samun waje yana zama. Misali sai ya daidaita natsuwarsa ya gabatar da kansa kafin ya ce kowa ya tashi ya faɗi sunan shi. Sira ita ce a tebul ɗin farko, haka Misalis ya dube ta amma sun hankalinta bai kan shi. Jin kamar ana kallon ta ne ya saka ta miƙe ta wacce ke ɗauke da ɗan siririn gashi ta kalla fuskarsa wacce ke ɗauke da ɗan siririn gemu. Ta tuba ki tana wani tame leɓe, damshin yawunta ya ƙara ma jan leɓen ta kyau. Misali sai ce, "Tashi ki faɗa sunanki." Sani shine malamin nasu ya saka Sira ɗan ɗawa ta ce, "Sira, cikakken suna zaki ba mu." Bushra Algavid. Nan kowa ya fara gaya nasa kafin ya fara yi masu course. Tsabar yadda yake sare kallon ta yasa ta matsu ya gama course ɗin ya fita. Sai dai ashe shine mushen da zai koya musu science da kuma physiology medical. Wata ƴar kwalba ya fito daga cikin bag ɗin shi, daga ciki tana hangen ƙaton kwaɗo wanda ya yi ƙiri-ƙiri da ido. Tuni jikin Sira ya ɗau rawa, sai ta tashi ta koma tebul ɗin baya. Misalis bai so haka ba, nan ya ci gaba da course yana.
Sukar wannan kwaɗo da allura yana kwatanta masu komi a haka har lokacinsa ya ida ya fita. Sai da ta nufi su Farida, sai dai sam bata ga fuska ba, kawai sai ta yi ficewarta. Ƙarfe 9 na dare Farida da Maryam suka shirya suka nufi Hotel Horizon. Yadda tsarin wajen yake ma kawai ya isa ya tabbatar maka hotel ɗin VIP ce. Tun da nake ban taɓa zuwa nan ba, amma albarkacinki Alhaji ya ce mu zo, Maryam ta faɗa ƙasa-ƙasa. Farida, wacce ta ci kwalliya cikin riga blue beige, duk ta ɗame jikinta, ta ce, "Ai kuwa dai ni ma yanzu na ɗan kashe ƙwayar idona. Amma Maryam, kina ganin zai bani kuɗin kuwa? Me zai hana? Ai na riga da na gaya mashi mun ci bashi gun mai kanti saboda mu yi shiga mai kyau." Ganin Alhajin ya fito ne ya saka Maryam yin shiru, sai murmushi take tana yaƙar haƙora kamar gonar auduga. "Haba Mari, ta ya zaki bar gimbiyata a nan iska na bugunta? Ai sai ku wuce reception, da kun tambaya za a kai ku har ɗakin da nake," Alhajin ya faɗa yana yi wa Farida wani kallon ƙasa-ƙasa. "A'a Alhaji, gwara da na kira ka, ai hakan ya fi," cewa Maryam ya yi murmushi tare da yin gaba suna bin sa a baya har ɗakin da ya kama. Bari mu koma gidan amare mu shawo kallo. Bashir ne da Badiya zaune a gidan Inna, sun kawo mata abinci, hira suke dan taɓawa. Kafin Inna ta ce, "Ya kamata ku tafi gida fa kafin hadari ya taso." Bashir ya daga kai ya kalli hadarin da sai sake yin waki yake. "Tashi mu lallaba kafin ruwan su fara sauka." Gaban Badiya ya faɗi saboda ta san yau duk wanda ya yi mata tsaye sai Bashir ya yi da karɓar budurcin tunda period ɗin ya ɗauke. Ba don taso ba suka yi ma Inna sallama. "Allah duk na gaji, ƙafafuna sai ciwo yake. Wai ya Bashir, me yasa ka ƙi sayan babur?" Ya dube ta ya ce, "In ba abunki ba, ina na ga kuɗin siyan moto?" Ta taɓa baki ce, "Ai tarawa za ka yi da sannu sannu har ka saya." Bashir ya yi wata dariya ya ce, "Wallahi kuwa kin kawo shawara, kin ga sai na yi ɗan acaɓa da kayana yadda zan rinƙa samun riba turus." Badiya ta yi a tsaye ta tafiya ta ce, "Ɗan acaɓa fa, Allah kiyaye, wallahi ba zan lamunci ba. Yo yadda kake da uwar jaraban nan kamar tsohon bunsuru ya ga akuya, in ka koma acaɓa ai shikenan mata mayar da kai za su yi ɗan iska." Wani ɓacin rai ne ya dirar ma Bashir a nan take, wai shine bunsuru jarababbe. Ya yi ƙyaci ya shiga ba da tafiya yana rarrashin zuciyar shi wacce ke mashi tuni da Badiya har yanzu tana da ƙingin kuruciya. Kuma dama Malam Kabiru Gombe ya faɗa, duk wanda ya auri budurwa sai ya yi haƙuri saboda yawan ɓarota. Sun kusa isa gida aka fara yayyafi. Badiya dai haka take bin sa a baya su kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki. Makulli ya saka ya buɗe ɗakin ya shiga, kayan jikinsa ya cire ya tsaya daga shi sai gajeren wando. Ya juyo ya kalli Badiya wacce tuni ido ya fara rena fata, sai zarar su take tamkar mai yadda ta fara sabon da ta fara sabon kamu, tana tsoron asirinta ya tono. "Ki wuce ki fidda min kayan jikinki, kin wani tsaya bakin ƙofa," ya faɗa yana hararanta. Hawayen idonta suka fara ɗiga yayin da kuma ta bi umarninsa ta fara cire kayan jikinta. Ya ja ɗaki zai rufe, cikin muryar ta ce, "Bari na yi fitsari." Bai sarere ta ba ya garkame sakata ya ce, "Ga bokitin fitsarinki nan, ki zauna ki ina jiranki." Ta kalli fo ɗinta, sam ta manta da shi. Ta hau akai ta fara fitsari, tsoro wanda ya ƙi ya ƙare har sai da ta baiwa Bashir dariya. "In ba za ki yi tsarkin ba na zo na yi miki," ya sake faɗa ganin ba ta niyyar kama ruwa ko motsawa ba ta yi ba. Ya kuwa zo ya yi mata kafin ya ɗora ta a bed. Badiya tuni ta sare da lamarin Bashir, duk irin yadda yake matsarta bai sa ta ji wata aba wai sha'awa ba, balle a yi tunanin ni'imarta ta zubo. Gel lubricant wanda tuni tuni matar Sadauki ta ba wa Bashir shawara ya samu, mai gyaran lamarin aure, aminiyar Maman Shukura, likitar mata. Liquid ɗin ya matso ya shafa wutsiyarsa da shi kafin ya shafa ma Badiya wacce ta yi kwancin gani kashe ni. Bismillah ya yi gami da addu'a kafin ya fara flush wajen, yana lumshe ido ya zura ɗan kan wutsiyar shi kenan. Badiya ta yi wani irin janguzuma kamar yaron da aka amshe ma alawa. Haka Bashir ya ji, da sauri ya riƙe ƙugunta ya danna abar shi da ƙarfi. Sulɓin liquid ɗin sa haɗi da yauƙin gel ɗin suka taimaka masa wajen shiga duka. Badiya ta saki wata irin ƙara.
Mai cike da tashin hankali yayin da Bashir ke ƙara zaman wutsiyarsa a cikin jikinta. O o o, masu saurare, in tsaya ko in taho? To bari dai in ɗan ƙara. Wata irin zungura ya yi mata wacce lokaci guda hankalinta ya gushe kafin ya ci gaba da shige da fice, sai uban gumi yake haɗawa duk da sanyin ruwan saman da ke bugawa. Wutsiyar ya ciro wacce ta kasance mai ƙirar zobe. Kaurin ta haɗi da tsayi ya ƙara ƙaruwa. Bai wani damu da jinin da ya ga yana zuba ba, shi dai kawai burinsa ya je can duniyar saman bakwai. Har yanzu marar shi bata fara saki ba, balle ya sa ran kawowa. Maza kala-kala ne. Mai zobe, ita mai zobe tana da girma da kauri da tsawo, kuma ba kowace mace bace take iya ɗauke ta, sai in mace ta kasance doguwa mai faɗi ita ce za ta iya ɗaukar abun da ya samu. Idan namiji mai zobe ya cika dannawa mace, takan kai har ga bangon mararta. Namiji mai zobe yana son mace ta kwanta mashi flat ko kuma ta ɗaga mishi ƙafa sama. Kuma duk mai wannan baiwar yana son yawan kusantar mace kamar dai Bashir, saboda baya gajiya, baya ƙoshi, ko da kuwa zai kwana aiki kan mace mai zobe babban rabo ne, sannan hariji ne. Su ne suka fi samun kalar, amma ana samun wanda ba su cika jaraba sosai ba, amma fa ba rago ba ne. Wani irin danƙo da santsin ni'imarta suka ƙara tunzura Bashir sosai yake enjoying, ji yake tamkar ana damƙe mashi bananarsa. Haka ya sa ya ƙanƙame Badiyar da ke har wani nishi yake, sannan ya danna mata ita gami da laƙe kansa. Wani irin ƙarfi ne ya zo masa alamun zai kawo, ya ƙara ruƙunƙume Badiya baiwar Allah wacce take halin rai da mutuwa. Sai da ya gama zubar mata da madara kafin ya ciro ƙatuwar mai zobensa da rigar Badiya ya goge sperm ɗin kafin ya kwanta ya yi lamo cikin shaƙaƙƙen murya take jiyo sautin kukanta. A nan ina da jan hankali ga anguna, duk da na san ba mata kaɗai za su taurari voicing ɗin nan ba. Ina so maza ku yi la'akari da wani abu. Kamar yadda muke ba mata lecture, kuma ya kamata ku riƙa neman lecture. Kada ku yadda suturar iyalinku ta zama abun goge najasar ku, domin ita najasar sperm, idan ka lura ka samu ƙyalle wanda kake gogewa da shi, ga yau da gobe ƙyallen zai yi tauri, saboda sperm yana kama abu ya zauna, bai cika fita ba. Sannan yana da kyau ku riƙa tausayawa matanku a cikin satin nan na amarci. Kada daɗi da ɗoki da zakwaɗin abun ya sa ku riƙa yi masu abu na fusgar hankali. Ku riƙa tausaya musu, kuna tattashin su, kuna kuma lallashin su a duk lokacin da kuka kusance su. Kar ku yadda ku yi bacci ba tare da kun kasance da su a jikinku ba. Sannan zan ba ku wani sirri maza. Duk wanda bai son nonon matar shi ya lalace, a kwanciyarsa da ita ta farko, idan ya zaro bananar shi daga cikin private part ɗinta, wannan sperm ɗin da ke jikin azzakarin shi, ya sa hannuwan shi ya goge shi ya shafa mata a nonuwanta. To in Allah ya yarda nonon mace ba zai taɓa lalacewa ba. Wannan kenan. Washe gari da taimakon Badiya ta kimtsa kanta, sai dai ko shakka babu ya ji mata ciwo sosai. Hakan ya sa shi kai ta asibiti Ali Shaibu da ke nan kusa da su. Asibitin gwamnati ce. Madam Rakiya suka tarar kan aiki, ita ta karɓi Badiya. Bayan ta gama yi mata ɗinki, ta kira Bashir sosai ta fara yi mashi faɗa irin nasu na likitoci kuma manya wanda suka san abin da suke sosai. Bayan haka basa ta bashi 'yan shawarwari. Bashir ya ce, "Na gode sosai madam, yanzu muna iya tafiya gida ko?" Likita ta ce, "I, za ku iya tafiya, amma don Allah ka ɗaga mata ƙafa na tsawon sati 2 har ɗinkin ya warke, cire zare a cire zaren. Sannan in kun zo sex, kar ka ce dole sai ka shige ta gaba ɗaya, ka tsaya iya inda abar ta shiga." Kai ya jinjina ya yi mata godiya kafin ya taimaka ma Badiya ta tashi. Da ƙyar take tafiya, hakan ya sa ta yi tsaye har sai da ya samu a daidaita da za ta kai su gida.
Bayan sun je gida ta ci abinci, sannan ta sha magani ɗauke zafin ciwo. Bashir kuwa tuni ya tafi gun aiki. Abin da ya matuƙar bata ran Badiya, irin tarairayan nan da ake ma amare, shi sam bai damu ba, don ko godiyar kyautar budurci bai yi mata ba. Wannan ma ina da jan hankali. Kamar yadda muka duba, Bashir ba soyayya yake ba, bai taɓa yi ba,
bare ya sanya ake, kuma bai ya zama da abokai barkatai, bare ya san me ake. Bari mu koma gidan su Daɗi da Sira. Koko Juma za mu ji? Tun bayan tafiyar Daɗi Dubai, Juma ta kwanta rashin lafiya sosai. Mami ta damu, amma Juma ta ƙi yarda a kai ta asibiti, sai dai ta sha magani. Ɓangaren Sira kuwa, Misalis ya sha mata kai da maganar soyayya, amma ita ba ta san me za ta ce mashi ba. Kullum in ya kira ta, shi zai yi hirar ya ƙare. To, bari mu juya wurin 'yan hotel su Farida kenan. Duk jinta take a takure yayin da ta ga Maryam ko a jikinta, sai ma abinci da Alhaji ya sa aka yi masu oda take ci, shi kuwa yana can toilet yana wanka. Aka turo ƙofa aka shigo, Tambari ne, wani babban abokin Alhaji Naira. Maryam ƙur ta yi masa kafin ta gaishe sa, shi ma a duniyance ya amsa ya ce, "Ke ce ƙaddarar da Alhaji ke min magana a kai?" Maryam ta jingina kai, ya duba agogo hannunsa ya ce, "Ok, ɗan ja mana, dare na yi." Ya nufi ƙofa, Maryam ta miƙe za ta bi sa. Farida ta riƙe ta ce, "Ina kuma zaki? Ni kaɗai zaki bari a nan?" Daga can bayan ta Alhaji ya amsa ce, "A'a, ke kaɗai fa, ni na gani nan." Farida ta saki Maryam tana mai ƙirƙirar murmushin yaƙi. Abincin ya kalla ya ga sam ita bata ci ba.
Hakan ya sa ya taka kusa da ita ya ce, "Ya dai beauty, ko a kawo miki chocolate?" Ta girgiza kai, ya ɗora hannun shi kan ƙugunta ya kuma cewa, "Ki saki jikinki, ai Maryam ta gaya min to is in Korea virgin. Don't snatch pen face pass babu abin da zan yi maki." Ta sauke ajiyar zuciya, ko ba komai ls tun fili, ko ba komai ta san tana da garanti. Har ma ta ji ɗan kuzarin fara zaunawa ta ci pizza da juice ɗin. Shi kuwa Alhaji Naira kimtsa ya fara yi, yana shaye jikinsa da mai gami da turare mai kamshi. Jefi jefi yake yana ɗan satar kallonta. Bayan ta gama ce, "Step vest leave testament, akwai liquid na nan cikin toilet, in kin wanke hannunki ki zo ki min tausa." Babu musu ta je ta wanke hannunta kamar yadda ya ce. Cak ta tsaya, zuciyarta na duka uku uku. Karon farko kenan da ta ga namiji babu kaya. Alhaji Naira ya ƙara bajewa kan bed yana mai kallon inda Farida ke tsaye, ya saki murmushi ce, "Just massage ba, babu abin da zan maki." Jikinta na ɗan rawa ta ƙaraso, zaune ta yi kan bed ɗin, ta rasa ta ina za ta fara. Hannunta ya kamo ya ɗora kan mararsa, sannan ya sake ɗauko ɗayan ya ɗora kan 'yar siririyar wutsiyarsa mai kama da sandar Fulani. Duk da bata da wani girma da zai sa ta ji tsoro, amma a matsayinta na virgin dole ta yi shakkar haka. Da sauri da sauri ya lumshe ido jin taushin hannunta na taɓa ɗan barshen shi. Tamkar wacce ta ƙware a harkar haka ta shiga luguguyta shi. Can ta ji muryar shi yana cewa, "Tsotsa min, saga baki ki sha min." Babu yadda ta iya, haka ta shiga tsotsa tana wani zuƙo sa. Tuni Alhaji Naira ya fara gurnanin sex, kafin wani lokaci ya kawo. Da sauri ta cire tana zubar da wanda ya riga ya shiga bakinta, shi kuwa murmushi kawai ya yi. Yar basilla bata da kauri sosai sai tsawo, kuma bata da cika mace, don gaskiya mace mai babban gaba ba za ta iya zama da mai irin ta ba, saboda mai yar basilla baya daɗewa yake kawowa, musamman in mace tana gyara kanta. Shi mai yar basilla shegen tauri gare ta, bata kuma da kai ran ɗin kaciya sosai, zaki ga har wani tankwarewa take in ta miƙe. Mai ita yana son a tsotsa mashi kanta, a ringa matsa ta sosai, amma ita tafi daɗin aiki ga ƙananun mata masu tsukakken farji haɗi da ƙaramta. Bari mu ji Maryam ya ake ita da Alhaji Tambari. Ɗakin da Alhaji Tambari ya kama suka shiga, gun zama ya nuna mata a bakin bed. Kafin ya ce, "Tun jiya da ya yi min bayanin ki na matsu yau ta yi." Kwatsam kuwa sai na ga text ɗinsa ya ce ga ki a ɗakinsa. Maryam ta yi murmushi ta ce, "Alhaji Naira ya kashe ido ɗaya." Maryam ta yi murmushi kawai. Alhaji Naira ya kashe ido ɗaya ya ce, "Fatan kin iya harka." Alhaji Tambari kenan.
Masu karatu, ko in ce masu saurare, bari na bar ku haka. Ku huta. Na gode. Taku har kullum Asufiya, mai fatan ganin mun zauna lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin ya rabbil alamin.